Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
To, yanzu wace matsaya ake?
Haba Nana, ai ko ban faɗa miki ba ke kin san a wace matsaya ake. Domin ku kin san namijin maza ba za a taɓa haɗa shi da kowa ba. Ina ai tazarar ma ko kusa ko kaɗan.
To yanzu wani kallo suka yi wa lamarin?
Har yanzu ban san a wace matsaya suke yake ba domin bai zo ba. Don ko shi namijin maza na san ya san abin da ake ciki, amma ban san abin da zai aiwatar ba ko yake shirin yi.
Yanzu dai shawarar da zan baki shine Ki guji bayyana mar cewa ya janye Bashir kike so. Saboda abin da zan duba miki a nan shine ki bar su tunda dai abokanaye ne su shawara tsakaninsu.
Gaskiya Nana kina da kaifin basira. Kin bani shawara mai kyau domin ko ni haka iyayena suka faɗa. Amma matuƙar yaya Nura ya ƙi janyewa, to lallai ko ina mai tabbatar miki da cewa zan auri mijin da ba shi na fi so ba.
Ko ba don haka ba, na san akwai san nasa a zuciyarki da sannu zai mai miki gurbin wancan.
Yaya, ni kuwa ka je gurin Yaya Nura ka samu mafita akan maganar? Ni na san za a rina dama. Ba lallai ba ne abin da ka je nema ka same shi cikin sauƙi.
Hakan ne ya sa na yi masa uzuri a karon farko. Amma dai zan ƙara tuntuɓarsa a karo na biyu in ji ya za a yi.
To shi kenan yaya.
Sannan ba na so Umma ta ji wannan maganar.
To shi kenan yaya, ai wannan zancen daga ni sai kai ne, ba zan gaya wa Umma ba insha Allah.
To yayi. Na fita.
To sai ka dawo yaya.
Mutumina, wai ka san jiya me ya faru? Ai jiya bacin na baro ka. Na samu wata yakuwa daidai kwaɗo. Wata tsugeggen yarinya Alaji ta yi kyau.
Ta aure ce wai ko abokiyar gwamso ce, ya ake ciki?
Ai wannan yarinyar a yayin da take ta haɗin nan ta ji gishiri ta ji magi. To duk a yayin da ta zo min ni daidai ne. Allah wallahi idan da gwamsan ta zo min ta yi, idan da auren nema wannan yarinyar ai ta zaman tahiya ce wannan yarinyar da kake gani.
Dole in je a ganin in ganta ta gannin in gaya abin yake.
A gaskiya dai abin da ya
To dakata, ya labarin ƙawayenta?
Bashir ya zo min da wata magana wanda nake zargi kamar da shawararki. Wai ya zo min da cewa wai na bar mishi ke ya aure ki.
Ban san maganan ba, amma ina ganin yayi hakan ne domin ka rama masa abin da ya maka a baya.
Tabbas haka ne, Bashir ya yi min abubuwa na alkhairai da dama, amma babu yarjejeniya tsakanina da shi na cewa zan saka masa da wani abu.
Eh to, amma duk wanda ya saka ma wani alkhairi wanda ya fi wanda shi ya yi masa, ka san ya fifice shi a wajen Ubangiji ko?
Haka ne, ko da kin goyi bayan haka, ina tabbatar miki da cewa Bashir ne ya hassasa soyayyarmu har ta kai wannan matsayin da ta kai. Sannan ya guje ki lokacin da suke miki kallon kina tare da wani abu da shi da iyayensa. Sannan da ni da iyayena muka karɓe ki ba tare da muna miki irin wannan kallon da su suke miki ba.
Dan Allah ya Nura kada ka yi min gori.
Ba maganar gori ba ne, ina son na tuna miki baya ne, sannan ki gane cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa. Wannan shine dalili.
An turo ni don la'akari da irin ƙorafe-ƙorafe da mutanen gari suke yi a kanka na tilasta musu da ƙwace musu dukiyoyi da gonaki har da rumfunan shaguna.
Idan ba ƙare.
Kai shiru. Bayan haka ma ya ce in tumɓuke maka rawaninka ga wanda zai maye gurbin ainihin kujerar nan a yanzu.
Billahi lazi ka kai mutanen gari ni na san halin su. Duk yan iska ne. Duk munafukai ne ba. Ni nan aka bani sati 2 idan ba sai na ɗaura kowa ba.
Duk abin da ya jefa mu cikin matsala kenan, talakawa su tsine wa shugabanninsu. Shi shugaba in an yi abu ya ce yaran banza ne. Kaga ina amfani da wannan ba dole mu ta fama da matsala ba.
Ba fa zai yiwu ba.
A'a. Ka bari ko menene daga baya kai maganar, amma yanzu ka bi wannan umarnin.
Alhamdulillah.
Ka tashi.
Alhamdulillah. Na ji ya tafi, na ji ya dawo.
Eh? Ranka dai, ranka.
Ba shi waje, gaishe shi.
Ai.
Na cinye gonakin mutane.
Na ji ya tafi, na ji ya dawo.
Allah ƙara lafiya. Da nisan kwana. Allah sa a daɗe ana yi.
Alhamdulillah. Bisa hukuncin da mai girma hakimi ya aiwatar, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi adalci.
Masha Allah. Ai dama shi
Insha Allahu. A ina liman yake?
Ai liman yana can yi wa wannan gawar wanka.
Ba wani nan, ba wani nan da za bincika, ba wani nan.
In Allah ya taimaka aka samu a ɗan kwana biyu aka naɗa kwamiti wanda zai yi binciken riƙe abubuwa da aka yi.
Ina ruwanka? Ina ruwanka da haɗa kwamiti?
A haka yayi.
To ni yanzu ba shawara nake baka ba, kuma shi ina ba shawara laifi ne?
Laifi ne.
Allah ya sa a daɗe ana yi.
Amin.
A to yanzu za mu yi addu'a.
Ina
Kai na gaya maka. Na gaya maka ga matarazi nan in dai kaya ne. In dai kaya ne na shiga gari. Ga matarazi.
Za a yi online ya kamata ka rinka siyan kayan. Amma kana sa wani kaya 5,000, 3,000.
Eh wallahi.
Yi online 20,000, dubu sha kaza, 30. Ka rinka siyan kaya online. Sun fi su ne in ka sa za ka ga yarinyar ka ta girmama ka.
Matarazi.
Ba za ka ga wani yana sa irinsa ba. Kai kadai ne za ka zauna da irin kayanka. One in town.
Haba. Kana wani.
Shi yasa da na ɗauko yarinyar nan kai ni ba tun da na sa kayan nan na kuda yana bina. Ai ba mai tsara ne.
Ka gani? Ka rinka siyan online. Yanzu za mu shiga Amazon a siya, amma ba dole sai yau zai zo ba, sai ya ɗauka irin kwana 3, 4, kwana 2.
Sannan kayan zai zo.
Kayan zai zo.
To ni ba ka gane.
Sa shi babu wani wanda zaka taɓa gani da irinsa. Kai kadai ne zaka zauna.
Kaga yanzu kamar nawa za a waro?
Eh, kamar yanzu in aka ce za ka siya kaya kala nawa?
Ni na fi son kayan da za mu burge karuwanmu.
Kaga tura mara 1,300,000.
Eh? Nawa?
Kaga Zan fito ma da su.
ba wani kuɗi ba ne ba. Kai sai a yi oda.
Karma juju banga! Karma juju banga! Eh. Ya kusa sakinta ko? Har zai zama mai gari ma a garinsu. Hantsi ka yi sa'a. Eh, ina ji. To, zan gaya mishi yanzu nan. Zan gaya mishi karma juju banga. Hantsi, aljani ya bani saƙo. Yaya maganar baƙin bunsuru da aka yi magana da kai zaka kawo?
Wani alƙawari kuma?
Kai hantsi, me kake faɗa ne haka? Aljani bai san babu ba.
Amma kai ka santa ai. Kai in ka santa tunda kai ɗan aikensa ne ka gaya mai ni hantsi na ce babu tarin guman. Ba kuma shagen da zai sa in kawo wani bunsuru.
Kai hantsi! Kwal ubaka. Karma juju banga! To aljani ya ce a gaya maka. Ko ka kawo baƙin bunsuru, ko baka kawo ba, kwaɓarka za ta cimma ruwa.
Kai, lala, boka, kai boka, kai ka fita daga idona. Ni bari ka ji in gaya maka. Wallahi ka fita daga idona. Wannan abun wallahi da na san cewar kitimurmura aka shiryo mun za a riƙa tatsa ta. Wallahi da ba a kawo wannan wajen ba. An zo an mai da ni wani bankin Barclays kullum abin da za a riƙa tatsa a wajena daban. Bukata ta kibiya?
Hantsi ba fa da ni kake. Karma dudu banga.
Ko na ɓoye ne ko na fili.
To ya ce in gaya maka, ko ka kawo ko kar ka kawo, kwaɓarka za ta cimma ruwa. Kwaɓarka za ta cimma ruwa. Don haka abin da aljani yake buƙata da kai yanzu ka tafi, ko ka yi abin da aljanin nan ya ce, ko kar ka yi abin da aljanin nan ya ce, ya rage naka.
Boka, kai boka, abin duk da yake so in yi, ba zan ba. Ni ma aljanin kaina ne. Shi aljanin dan ubansa shi aljanin wanda yake zuwa wajen naka dan daga wata nahiya yake. Ni in gaya mai daga nahiyar da nake.
Hantsi.
Ni in gaya mai daga nahiyar da nake.
Hantsi.
Ba zan tafi ko ina ba, kuma ba wai maganar kwana 2 ko 3 ba. Idan nan da magariba zai ce in yi ba zan ba. Idan magaribar taku ce kai da shi, da Allah kar ku bar ni in zauna lafiya.
Aljanin.
Matsiyatan banza, matsiyatan wofi.
Aljanin.
Azzalimi. Wakilin azzalimai.
Kai.
Wakilin kai, wakilin azzalimi.
Kai.
Kai wakilin azzalimai. Kai dan Allah, dan Allah, dan Annabi in kana ƙaunar Allah fito. Fito. Har za a riƙa magana wai ina cutar da wata baiwar Ni ba cuta ta ake ba, na ƙin nutsu.
Kai hantsi, ka nutsu.
Na ƙin nutsu. To ba zan tafi ba. Ba zan tafi ba. Ni za a ba umarni? Ko menene?
Karma dudu banga.
Don Allah dan Annabi, abin da ke roƙo a wurinka magajin gari. Kai wa Allah, kai wa ba magajin gari zan ce ba. Mai gari, mai gari, don Allah ka gafarce ni. Na kuskuren magana. Ka taimake ni don girman Allah. Na roƙe ka. Duk abin da za a yi mun don Allah a yi mun shi cikin sauƙi.
Ka kira ni da magajin garin ma babu komai. Wai shin dan Allah waɗannan magiyoyin da kake min na menene ne?
To, gari, abin da ke so ka sani, duk abin da ka ga na aikata a garin nan tun farko da nake kan sarauta, babu abin da ke ɓoye a wurinka, ba abin da baka sani ba. Ko ba haka ba? To duk abin da ne maka da duk wani abubuwan da ya faru, don Allah a yafi, a yi haƙuri, a yi min haƙuri, a yi min ahuwa, a ƙyale ni in samu yadda zan samu in tsira da mutunci a garin.
Ni dai wannan amana ce aka bani ita, kuma nake so Allah bani iko na ida ta. Insha Allah.
To, amma ni in dai haka aka taimaka mu na koma akan sarautata, na rantse da Allah, billahi lazi wallahi huwa rahman, duk gonakin da ka san kai ka san gonakina, ka san nawa, wala zan mu maka. Kuma duk wani abin da za ka yi a cikin garin, duk abin da ka faɗa, idan har na wayo na kalle ka na ce ba haka ba, shege nake. Kuma inda zan zauna dole muna tare, ba zan ƙara cewa ka matsa ba. Ka taimaka min don girman Allah.
Riƙe gonakinka, ka dinga noma kai da iyalinka, ni kuma ka bar ni da nauyin da aka ɗora min in sauke shi.
To, amma dai a dai, to na gode, na gode. Allah saka da alheri, ranka daɗe.
Matar hantsi, matar hantsi. Talatu matar hantsi.
Mai gida, wallahi wallahi wani matakar ina cikin matuƙar farin ciki. Rabon da kai hira da ni haka tun ina amarya, wallahi na ji daɗi, na ji daɗi.
To ai dama can Talatu laifinki ne. A ce mutum da iyalin shi ba wanka ba tsafta, ba iya magana, me zai sa mutum ya zauna a gida? Amma tun da yanzu Allah ya sa kin canza, ba ki ga ni yanzu zaman fadan ma ba kasafi nake son zuwa in yi shi ba?
Wallahi na canja. Yadda ka gani ɗin nan haka zan ci gaba da yi. Kar ka damu. Duk abin da kake so shi zan yi a cikin gidan nan. Amma fa alfarma ɗaya nake nema. Wanka dai ba zan dinga yi kullum kullum ba, sai dai sau ɗaya a sati, wato duk Juma'a. Tsoro nake ji kar sanyi ya kama ni mai gida.
Wannan shine ana murna an rabu da bukar an haifa Habu. Yanzu a ce wanka juma'a juma'a Talatu, ina ma laifin a ce duk bayan kwana 3 ko 2 ki riƙa yin wankan kafin ki saba mu dawo kullum ma kina yi.
To shikenan zan duba in gani, in ga yadda ya kamata.
Yawwa.
Kai, amma na ji daɗi.
Ina da wata 'yar matsala ne, sai nake ta tunanin yadda zan yi in gaya miki. To nake tunanin a cikin 'yan dabbobin da Allah ya yassare miki, tunda na ga waje ya yi albarka, da zan samu ko da 'yar akuya ce haka, sai a bani in sayar in kashe wutar gabana.
Haba mai gida, shi ne ka tsaya kake ta kauce-kauce, ka faɗi abin magana ka kai tsaye. Duk abin da kake so shi za a yi. Kaya na fa naka ne, naka ma nawa ne, ba ka da wata matsala.
To alhamdulillah, ai Talatu shi yasa nake son ki matuƙa da gaske. Alƙur'an.
Allah kana so na?
Talatu.
Kai, amma Allah na gode maka.
Talatu.
Am.
Ai ni kaɗai na sai nake jinki a cikin zuciyata.
Kai, amma masha Allah na gode, na gode.
Wallahi.
Saka da alkhairi.
Yanzu a yanda ke gaya ma dabban nan zaki ban, to ina tabbatar miki da Allah zai dubi zuciyarki, ya shiga zuciyarki, ki ƙara min da koda ɗan akuya ne ƙwaya ɗaya. Ai ina jin har rawa sai na yi saboda ƙaunarki. Wallahi tallahi.
Kar ka damu, ai akwai saniya ma tana nan. In ita kake so sai in ɗauka in baka, sai a bar magana ƙananan dabbobin nan. Kar ka damu, yanzu abin da nake so da kai, bari in shiga.
Eh, wallahi. Na'am.
In shirya sai mu tafi gidanmu sai ka ɗauka, sai ka ɗau abin da kake so.
To, a saniyar ma za a ɗauka ai tunda kin san dama yanzu tumakan.
A gara ka fito kai tsaye ka nuna me kake buƙata.
Gaskiya ne wallahi kuwa.
Na zuba ba.
Salamu alaikum.
To.
Sanda zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu mama.
Yawwa sannu. Yawwa. Wato abin da ya saka ga na fito.
Eh.
Dama duk sanda aka zo wajenta, na kan leƙo in gani wanda ya zo mutumin kirki ne ko ba na kirki ba. Ka san halin yanzu dole sai ana yi ana sa ido.
Gaskiya ne mama.
Eh.
A ba matsala insha Allah. Dan yanzu ma daga masallaci na fito nace bari in zo mu dan gaisa da ita dai na tafi.
To, Allah sa dai na kirki ne.
Wallahi. A an Allah da ba matsala mama. Ga wannan mama a dan.
To, to an gode fa.
To ba komai mama.
Allah ya maka albarka.
Amin Allah. Na gode.
Dama kaga yanzu kai kaɗai ne mai zuwa wajenta, babu wani abokin takara.
Yawwa mama.
Don haka duk sanda ka samu lokaci kawai ka bullo.
To ba komai mama.
Saboda ku riƙa fahimtar juna, ka ji ko?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ko yaushe ne, ko da dare ne ma ka zo, in ta yi bacci sai in taso ta zo ku gana da ita, ko ba haka ba?
To ba komai mama.
To na gode fa.
Na gode mama.
Yawwa.
Na gode.
To.
Yawwa.
Haɓa, kin ga yanzu ai na kafa gwamnati na tsaf a gun mama.
Kai hankali da sojojin juyin mulki.
Ban gane sojojin juyin mulki ba.
Eh.
Ai gwamnati na ta kafu, ba wanda zai iya juya mulki a nan wajen.
Haka dai kace.
To ai gwamnatin ɗan liti ce, waye zai juya ta? Ai babu. Da haka kawai abu ne guda ɗaya, riƙe amana, riƙe amana. Kin gane duk abin da za mu yi karmi na ɓacin rai a ga matsalar mu.
Ya kamata ki zama mai juriya ko da baki kai kamar ni ba. Kullum sai ki ta kira na. Idan na zo gabanki kuma sai ki kasa ce da ni komai, sai ki ta maimaita min abu guda ɗaya.
Balle kuma ni. Na ɗauka tuni ka datse igiyar wannan soyayyar daga zuciyarka, kamar yadda na datse ta a lokacin da na gane cewa ka shiga gabana. Ashe tufka nake yi a gaba, na baya na warwarewa.
Kada ka datse alaƙar da ke tsakanina da kai, ka ɗauke ni a matsayin wanda yake yi maka zagon ƙasa.
Ba zargin ka nake ba ɗan uwana, akan abin da idona ya gani ne kuma zuciyata ta kasa natsuwa da ita.
Wai dan Allah ina kuke so in saka kaina? Ko da ban faɗa muku ba, na san kun san wanda na fi so.
Ni ma ya kuke so ne da rayuwata? Ko shiru na yi, kowa ya san cewa ni na fi cancanta na mallaki abin da kai kake so.
Duk duniya ta san Suhaila ni take so, kamar yadda kowa ya sani ni ma ita nake so.
A halin yanzu rayuwata tana hannunku ne. Dan Allah ku tausaya ku yi min makoma mai kyau.
Ke? Tashin farko 10,000? Lalle wannan baki taɓa samun saurayi irin wannan ba. Kai?
Umma dai zan dai jarraba shi in ga da me ya zo, saboda kin ga a zamanin yanzu mazan na abin tsoro ne.
Wace irin jarrabawa kuma? Jarraba inda ta duniya ce wannan ya riga ya ci jarrabawa, ke har ta lahira ma. Taɓi, bari in killace su. Ki riƙe shi hannu bibbiyu, na ga miki ki damƙe shi hannu bibbiyu. Mu samu waraka.
Umma kenan, wallahi ke saurin mantuwa ne da ke. Irin sa nawa suka zo kika yabe su irin wannan yaban? Daga ganin mutum kawai sai ki ta yaban shi.
Wai baki ma gaya min sunan shi ba. Ya sunan saurayin nan naki ne?
Wai Faisal.
Fai me? Faisal, ai sarkin Makka kenan. Subhanallahi, ga mulki ga kuɗi. Wannan ai shine yanzu na samu wannan suriki. Ki riƙe shi ƙamƙam ki damƙe shi hannu bibbiyu.
Wannan fada ta yi zama a kan sabon naɗe-naɗe da ta yi.
Kaga ya ɗauki 60,000 fa ya bani.
60,000?
Amma fa ya ce wai za mu haɗu.
Za ku haɗu.
Amma fa ni fa gaskiya Matarazu ba wai fa ya mun ba ne, wani ɗan ƙauye ne.
Ah, to to dama ya za a yi, me wani magana yi miki? Dama ai kawai kuɗinsa za mu ci. Me wani a ciki? Wani ɗan ƙauyen me wani?
Na san inda zan rama. Ke, ya ki ji. Dan girman iyayenki ki daina busan wannan abu. Ke wannan bakin na ke kace bakin tsutsa, kin iya zukar abin nan wallahi. Kina ji?
Haba baby.
Na san a inda zan rama. Wallahi na san inda zan je in rama. Yau ba maganar wani gida, ɗaki zan je in duba wanda ya fi kowanne tsada a hotel. In kama shi mu je ciki in kashe kaska.
Gaskiya za ka kashe ta ka.
A'a.
Ka dai garin kashe ta je a kashe ka kai.
Ba mai kashe ni ai, in ina da ke ba matsala. Zuwa zan yi in yi kwancin kaza. Da Allah da Annabi ki daina busa min abin nan.
Ani yanzu ma fa na fara.
To ai in kina busan abin nan ni ba zan yi wani kwazo ba wallahi tallahi ni.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan Ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari.